Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan shiri na musamman da Gaskiya Plus zai gabatar muku. Da fatan masu kallon mu na jin daɗin dukkanin shirye-shiryen da muke gabatar muku a Gaskiya TV da kuma Gaskiya Plus. Sunana Hawa Abdulkarim Yankwaniya, zan gabatar muku da wani shiri na musamman. Wannan shirin dai sai in ce yau na mu yi babban kamu wadda muka zakulo wata jaruma, ko in ce tauraruwa, a gane sai mu ce superstar. Wannan tauraruwar ta yi fice a fannin fina-finai na Hausa da ma na Turanci. Ta yi tattaki, ta shiga ƙasashen duniya, har ta shiga ƙasar Indiya. Tauraruwar nan fa tana fina-finai, tana waƙa, tana rawa, kuma tana da sana'a kanta da ya kamata a ce mace tana da sana'a. Wannan tauraruwar, sai in ce muku tauraruwa ce da ta fito a fina-finai a Kannywood kamar su Halacci da Rariya. Wannan Rariya ma ina ji ita ce mamallakin wannan rariyar fim din. Sannan a fannin kudu kuma, wato Nollywood kenan, ta fito a sini kamar su wato Up North da Zero Hour da dai makamantansu. Kafin gabatar muku da wannan tauraruwar, za mu tafi hutu na dakika 30. Idan muka dawo, a taƙaice. To masu mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda ka sani, kuna kallon shiri na musamman da muke gabatar muku a nan Gaskiya Plus. Muna tare da bakuwarmu, kamar yadda na muku magana, shahararren bakuwarmu, jaruma ce, tauraruwa, superstar a nan ƙasar Ghana da muke, Hajiya Rahama. Hajiya Rahama Sadau sunan kenan ko kuwa ya ake gabatar da sunan?
Eh, gaskiya ne, sunan Hajiya Rahama Sadau.
Hajiya Rahama Sadau. Ku da kuke dan bambanta sunan, kun ji sunan da kyau, Hajiya Rahama Sadau. Barkanki da shigowa ƙasar Ghana.
Barka dai.
Mu da masu kallon Gaskiya TV da Gaskiya Plus muna miki sanda zuwa ƙasar Ghana. Ya kika ƙasar tamu na Ghana?
Eh, to da farko dai ina farin cikin zuwa ƙasar Ghana, kuma wannan shine karo na farko da na taɓa takowa na zo ƙasar Ghana.
Karon farko?
To ina zuwa kuma sai na ci karo da gida, sai aka kawo ni Gaskiya TV. So tun da na zo dai, tun daga airport nake ta mamaki, kuma nake ta Farin ciki da irin yanda na ga garin, saboda ban taba zuwa ba, to sai irin ban ɗauka haka yake ba. Don gaskiya akwai tsari. Ina ta magana da abokiyata da muka zo tare, tsarin ya yi min, ya burge ni yadda akwai tsarurruka, sannan kuma akwai doka, akwai komai da komai, a burge ni. Sannan kuma na gan shi very clean dai haka. So gaskiya na ji daɗin zuwa.
Duk wannan a kasan.
Kuma kin ga tun kafin ma in je masauki na dinga ɗaukan hoto a ko ina, sai ka ce yar ƙauye.
To, menene ainihin manufarki da ya shigo da ke ƙasar Ghana?
Eh to, ba zan ce akwai wani manufa ba. Na dai zo visiting ne a matsayina na makwabciya. Na ce bari a shigo lokaci na farko in zo in ga ƙasar Ghana tare kuma da ziyartar Gaskiya TV.
Masha Allah, Gaskiya TV na miki godiya ƙwarai da gaske.
Na gode.
Amma zan so da ni da masu kallo duka ki dan ba mu takaitacciyar tarihi ki.
Eh to, kamar yadda kowa ya sani, asalin suna na Rahama Sadau, kuma ni haifaffiyar garin Kaduna ce a Najeriya. Na taso a Kaduna da ni da iyayena da ƙannaina. Na yi makaranta a Kaduna, na yi makarantu da yawa a Kaduna kafin nan na bar Kaduna na koma Northern Cyprus da ke ƙarƙashin Turkey, na ci gaba da karatu. Daga nan kuma kafin in je wannan ƙasa na fara harkan fim. To har dai Allah ya kawo ni matsayin da nake a yau.
Masha Allah, ya labarin harkar fim, daga ina aka fara?
Eh, labarin harkan fim ya faro asali ne daga rawa. Kamar yadda kika ce Rahama tana rawa, tana acting, tana jack of all trades. Eh, gaskiya rawa na fara yi, sai na samu opportunity, na samu chance na fara acting a 2013 kenan, shekara 8. Daga nan kuma rayuwa sai ta canja. Kamar yadda ake ganin, yadda nake gani na da ba haka na dawo ina gani na ba kuma. So duk da kuma acting din bai katse min karatu ba, a haka sai da na koma makaranta na ci gaba da a dai ta yi a tare, A je makaranta a yi acting, a je makaranta a yi acting.
Ana dai shiga. To, a ɓangaren sana'a kuma fa?
Eh to, ɓangaren sana'a, bacin acting, bacin showbiz in general, akwai sana'o'i da nake yi kamar na beauty da nake da shi, wato kayan kwalliya. Sannan kuma akwai wasu sana'o'i da nake dan tabawa da ba a rasawa. Amma dai sana'ar fim ita ce ta farko kuma ita na iya.
Masha Allah, ya zaki bambanta masana'antar Kannywood da Nollywood?
Eh to, in kin ce bambanci, ina iya cewa wani lokacin ko labarai baya bambanta mu, sai dai mu ce al'ada shi yake bambanta mu. In kin duba duk abin da suke amfani da shi, shi Kannywood suke amfani da shi. In kin duba suna da nasu celebrities din, muna da namu celebrities.
Haka ne.
Suna da nasu audience din, mu ma muna da namu audience din. So bambancin ba wani bambanci ba ne mai yawa da za a ce akwai, sai dai na al'ada kawai.
Masha Allah, sai kuma mu zo ɓangaren tafiyar ki ƙasar Indiya. Da labari cewa kin yi fina-finai a Indiya wadda muna sa ran za su fito.
To ba fina-finai haka wannan. Eh, gaskiya ne, shekarar da ta wuce na ji ƙasar Indiya har sau biyu. Na ji a farkon shekara, na ji na ga gari. Sai kuma a tsakiya na samu invitation, wato gayyata daga babban darakta mai suna Faruk Kabir. Ya gayyace ni in zo set ɗin shi mai suna Khuda Haafiz. An yi part 1, yana shooting part 2.
Daga can India?
Daga can India. Dama abokina ne. So gayyatan ta samo asali ne dama saboda zan je training a wani wuri. To sai ya gayyace ni, instead of in je training wani wuri, why not in zo training in a real location haka? Tunda kamar yadda na gaya miki, babu abin da na fi iyawa sama da fim. So duk abin da zan yi, kin duba, ba zai wuce dai akan fim ba. Ko na je koyan kaza harkan fim, ko na je koya wani dai fanni dai a cikin fim.
So ina zuwa na yi training da ni da shi, ina ji na yi over 2 months a India. So daga nan labarai ya ɗauka, Rahama ta tafi fim ɗin India, Rahama ta tafi fim ɗin India. A haka dai har aka samu aka yi playing wani ɗan role a ciki, kuma sai dai mu ce alhamdulillahi.
Ya ɗau hankalin social media.
A lokacin ma da social media ya rikice, ba a yi komai ba tukunna, amma kuma kin ga da bakin mutane da fatan alheri aka samu aka yi wani role da sai dai mu yi hamdala aka yi.
Masha Allah. A jaruman a India kin haɗu da wasu kamar suwa?
A na haɗu da jarumai gaskiya. Na haɗu da jarumai, don bana manta ranar farko da na fara haɗuwa da shi jarumin fim ɗin, sai daga bana ya faɗi.
Wane ne cikin su?
Kamar yadda in mutane sun gan, akwai mutanen da in sun ganka za ki ga suna irin ba su expecting za ya aka yi ma suka ganka.
Yau na ga Rahama.
To haka kawai ina na fito kawai na ji an kwala sunana daga baya, ana kwala min kira. Ta yaya? Ina juyawa na gan shi, gashi dogo yana kiran sunana. Ya faru?
Masha Allah.
Ce to ikon Allah. So na haɗa da jarumai da yawa. In na gansu wani lokacin kallon su kawai nake irin da gaske wannan shine, saboda duk wanda ya san Rahama ya san Rahama da ma'abociyar son kallon India, ma'abociyar abubuwan India da sauransu. So gaskiya na haɗu da jarumai kuma alhamdulillah da so down to earth, suna da hankali
Za ki dan iya bani sunan guda biyu uku haka jaruman da kika haɗu da su a can India?
Eh, shi actor Vidyut Jammwal na haɗu da shi, sannan ita ma actress ɗin Shivaleeka Oberoi na haɗu da ita. Na zo na haɗu da famous Raza Murad, wanda shi ne da na haɗu da shi ma shi na firkicewa ma da na haɗu da shi, saboda ni fan ɗin shi ce. Sannan kuma na haɗu da mutane dai da yawa, wasu ba na iya tunawa.
Masha Allah, gaskiya na ji daɗin haɗuwarki da jarumai, musamman kamar yadda kika bayani. To ya kika ga masana'antar can Indiyan, ya kika ga masana'antar su na fina-finai? Zai iya taimakawa irin tsarin da kika yi wa rayuwarki na masana'antar fim dai a in general?
Gaskiya a dai kalan experience ɗin da na samu a India, zan ce idan na zo ne applying ɗin shi a rayuwata ta fim a nan, ba ƙaramin canja ne zai yi ba da wanda ma yake kusa da ni, saboda in kin duba industry su da kuma production ɗinsu ba irin namu ba ne. Kai ne ka shiga set zaka ga mutum sama da 100 suna aiki a ciki, kuma kowa da kalan aikin da yake yi, ba irin abin da na saba gani ba. Nan muna nan ba mu da ɗan yawa, kowa ya san kowa, ana tare. Amma can wani lokacin ma in na je ina magana da wani director, yakan tambaye ni wannan waye? In ce director ai cikin crew member ka ne, bai ma san shi ba saboda tsaban yawan su. So ba ƙaramin experience na samu ba, kuma gaskiya na yi learning abubuwa da yawa ne applying ɗinsu.
Masha Allah, mu dawo nan gida, ko kuma ce mu dawo Afirka. Ya alakar ki da masana'antar Kannywood?
Kai, alaƙata da masana'antar Kannywood aka ce tana nan lafiya lau.
Lafiya lau.
Gida ne ko dole da inda ka je zaka dawo gida.
A wani lokaci sai an dan samu wasu matsaloli da ke da masana'antar Kannywood, an sasanta ne ko?
Eh to, wani lokacin matsaloli, in ana maganar Rahama ta samu matsaloli da wani ko da Kannywood ko da wani abu, yanda kike ganin shi a media haka ni ma wani lokacin nake wayan gari in tashi in ga an ce Rahama ta samu matsala da wani, ni ban sani ba. Duk wanda ya san da, especially wanda yake cikin film, ya san cewa ana kana wahalan gani na in ba aiki ne haɗa ni da ni da kai ba, saboda kamar yadda na ce miki, na faɗa a baya, akwai lokacin da na haɗe makaranta da karatu, to ba ma ka gani na. So wani lokaci kawai rumors zaki ji ana cewa Rahama ta yi matsala ta, duk ban san su ba.
Kina son hoto ƙwarai da gaske. Kina son hoto ƙwarai da gaske. To ya kike ganin baki taɓa samun matsala da maybe ki dan jefa hoto haka ya zama miki wani matsala ko ƙalubale a harkar ki ba?
To wannan kuma ba zan ce bai taɓa faruwa ba, amma abu ne da ba za ka iya helping ɗin shi ba in a way. Ko me kika yi ko me kika sa, dole sai wani Ko ya burge shi, wani kuma ba zai burge shi ba. So ni kuma by now mutane da yawa sun riga sun gane halina. Ni wani irin mutum ne da in za ka daɗe kana magana a kaina, positive ko negative, yana wahala in gani. Kamar yadda na gaya miki, wani lokaci sai dai ƙannena su tashi ni su ce min an ce kaza, ba ma na gani. So kowa da kalan focus ɗin shi, especially social media trolls, ba na cika ganin su. Da in ka ce za ka biye ma, to in wannan ya ce bai so na, dole sai na ce wannan ya so ni, ko wannan ya ce yana so na, zan ce a ka daina. So ba na gani.
So kina ganin irin yadda kike shiga, musamman yadda kike son hoton nan, yadda kike yanka hoto ki shigan ki hankalin ki kwance, ba zai taɓa wani abu a career ki ba, ba zai nan gaba?
Eh to, ban sani ba gaskiya, saboda kin san kowa da kalar rayuwansa. Ko shi maganan personal rayuwa da Rahama da take kamara, kullum ina ƙara faɗan shi, akwai bambanci. So idan an ga Rahama ta yi posting hoto, ta yi ne Rahama ne. Sannan an je kuma an kalli fim ɗin Rahama, an kalli character da Rahama ta play ne. So ko sau ɗaya ban taɓa jin tsoro ko in ji shakkan wai just because I'm being myself wai wani abu zai canja. Ban taɓa ji ba.
So bayan social media, behind social media, wace ce Rahama?
Eh to, Rahama bayan social media, Rahama a gida kike nufi? Rahama a gida is very friendly. Ina da fara'a sosai, wanda wasu mutane suna ganin kaman ba haka ba, saboda kin san in an tashi ɗaukan hoto wani lokaci ba a murmushi, sai dai sai ake ɗauka kamar eh haka halin yake, ba haka ba ne. So ina da fara'a sosai, sannan kuma ina son zama ni kaɗai. Yana wahala ki gani cikin mutane. Ina son zama ni kaɗai.
Baki alaka da kawaye ko yan uwa?
In kin ganni cikin mutane, in an yi yawa, su ne yan uwana, saboda ina da ƙanne guda uku. In an buɗe ya ƙara yawa, shine zaki ga kaman friends ɗaya, biyu, uku ya isa, amma ban cika zama cikin mutane ba.
Masha Allah, sai ce na ji daɗin hira da ke ƙwarai da gaske kan yadda kike tsarin rayuwarki. Amma da zan so ki ɗan bar mutane su fahimce ki sosai, alakarki, maybe misali zan yi bayani alakarki da mutane na rayuwarki bayan yan uwayenki da masana'anta dai, irin sana'ar fina-finan nan, alakarki da daraktoci, producers, sauran yan uwan, kin fahimce?
Eh, ni gaskiya ni ba da matsala da kowa.
Na.
Duk wani wanda muke masana'anta ɗaya da zaki haɗu da shi yau kika mishi magana Rahama, zai gaya miki ni ba ni da, ni ba a taɓa gani na yi faɗa da wani ba, banda mutum ɗaya biyu haka, amma ni ba na da matsala da kowa. Kowa na wani haka nake tattara su, amma banda shi ni.
To masu kallon mu, daga nan za mu shiga hutu na ɗan dakika 30. Idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawarmu da muke yi da Hajiya Rahama Sadau. Kamar yadda kuka sani, muna tattaunawa da wannan jaruman ne, ta yi fice ƙwarai da gaske a duniya, saboda wanda ya yi tattake shiga ƙasar Indiya dai, ai mu da kan mun san ya yi fice ƙwarai da gaske. A dakace mu.
Gaskiya dokin ƙarfe. Gaskiya dokin ƙarfe. Gaskiya dokin ƙarfe. Gaskiya TV. Gaskiya dokin ƙarfe. Samari mu je mu gaskiya dokin ƙarfe.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne na musamman da Gaskiya Plus ke gabatar muku a nan tashar, a nan gidanmu. Kamar yadda kuka sani, muka gabatar muku da babbar bakuwanmu, Hajiya Rahama Sadau. Sadau kenan ko na kira sunan daidai? Sadau. Wannan tauraruwa ce, kowa ya ji irin bayanai da ta muna dai kamar yadda muka saurare ta. Yanzu za mu ji menene ya jawo hankalinta ta shigo, wani abu ya zo kika zaɓi Gaskiya TV. Yau kika ce za ki shigo Ghana, kuma da za ki shigo Ghana baki zaɓi kowane tasha ba sai wannan tashar tamu.
Eh to, hadda ma saboda ita kaɗai na sani. Eh to, ai maganan gaskiya ne.
Haka ne.
Gaskiya, ana iya cewa Gaskiya TV tana ɗaya daga cikin abin da ya sa na zo Ghana, saboda ni ina son sana'ata gaskiya, kuma duk inda na ji akwai wani abu da ya danganci field ɗina na sana'ana, ina ƙoƙarin ganin cewa na je don ba da nawa support ɗin, ko kuma in ga ta yanda ni ma za a yi featuring ɗina, kuma gashi yau kin yi featuring ɗina.
Masha Allah.
So ina godiya da Gaskiya.
A wani yanayi kika ji, a ina kike? A Najeriya kike, a ƙasashen Turai ke kika ji labarin Gaskiya TV?
Eh, na samu labari ta social media, sannan kuma na samu labari saboda mamana tana yawan kallon Gaskiya TV, tana yawan kallon religious channels in ce dai in general. So wani lokaci in ta saka wasu channel Eh, to wani lokacin in ta saka wasu religious channels in especially lokacin azumi, zaka zauna kana kallo, kana jin wa'azi.
Namu Gaskiya TV na ciki?
To a lokacin sai ta sa Gaskiya TV. To a lokacin ne na fara gano ɗaya biyu, okay, akwai Gaskiya TV.
Masha Allah, Gaskiya TV ya shahara har mamar Hajiya Rahama Sadau tana kankama Gaskiya TV tana kallo. Sai mu ce mun gode. Shin yana daga cikin dalilan da ya kawo ki Gaskiya TV kenan? Wani abu ke burge ki, musamman wani abu namu na Gaskiya TV da Gaskiya Plus ke burge ki?
Farko dai ina shigowa na ɗauka na shigo wani mansion ne gaskiya.
Gidanmu
Ban taɓa tsammanin gidan TV ya zama haka ba. Ko da muka shigo nan na gaya miki, na ce gaskiya na yi I'm impressed with the quality da na gani da kuma kalan settings ɗin da na gani. So shi kaɗai ma ya isa ya burge ni.
Wannan kaɗai ya ishe burge ki.
Balantana kuma in aka matsa ga quality na TV na yanda ake nuna shi, shi ma abin burgewa ne.
Kin endorse Gaskiya TV kenan?
Da na tashi.
Masha Allah, ƙwarai na ji daɗin yadda kike tafiyar da lamarinki, amma kin san ke jaruma ce. Wani ƙalubale kika fuskanta a rayuwarki tun da kika fara sana'arki, tun da kika tashi a rayuwarki har kika shigo masana'antar Kannywood, kika shiga Nollywood, kika tafi India, har shigowanki nan, har shigowanki wannan ɗakin? Wani abu ne babban kalubalenki?
Ai sai mu kwana muna magana. Kin ce tun da aka haife ni, tun da na taso.
Ɗaya daga ciki.
Tun da na wai ƙalubale dole zaka same shi generally a rayuwa ma, balantana kuma kana hulɗa da mutane daban-daban. Wani lokaci zaka tsinci kanka kaje, kamar yanzu na tsinci kaina a garin, a ƙasar Ghana. Wani lokacin haka zan tsinci kaina a wata ƙasa na je aiki. So one or two things dai haka suna ɗan faruwa wanda ba za ka iya helping ba. Kawai challenges ne na rayuwa da zaka kalla kawai ka wuce. Amma ɗaya daga cikin ƙalubalen da na fuskanta a farko-farkon fara fim ɗina shine losing freedom da na yi, saboda na yi tunanin Rahaman da da yanzu duka ɗaya ne. Ta fita ta tafi kasuwa, ta fita ta je ina, ta fita ta je. Saboda idan ƙannena suna nan, ni ma'abocin son mu fita ne a kafa, a ɗan je nan, a ɗan je can, ɗan yi ziyara. Amma kuma duka na rasa shi, ba za ka iya ba. So wannan na ɗaya daga
Wai ke da kanki fina-finai nawa kika producing?
Oh, ni na yi producing a company na yi producing fina-finai guda huɗu kawai. Akwai Rariya na farko wanda shi ya fara fita 2016, sai na dawo na Ɗan Iya, na dawo na Nadiya, na dawo na Mati a Zazzau.
Matiya Zazzau.
Mati a Zazzau.
To, Sai dai mu ce kuma da kika shigo ƙasar Ghana nan, wani abu ya burge kamar da kika faɗi bayan ababen da kika gani ɓangaren abincinmu, wani abu kika ci?
Eh, to zan dai ci.
Yanzu zaki ci?
Zan Tukunna za ki kawo min in ci.
Baki ci ko ɗaya daga ciki ba? Zan kawo miki kuwa mu ki ci. Insha Allah.
Ina ta so in ci Ghana jollof in ji, saboda ni ma in ake cewa in yi santin shi.
Ɗan yi santin shi. Za ku ki ci gani a Ghana jollof. Jama'a masu kallo, kamar da kuka gani, Rama ta ce za ta ci Ghana jollof, tana jiran ku. Jama'a masu kallon mu, za mu shiga hutu na ɗan takaitacciyar lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa. Ina jin lokaci na ɗaga muna hannu. Idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawar namu, a dakace mu.
Basa zakin gidan Dabo, Allah ya dare gari ya waye, duniyan ba tara gobe ce, duka ka ba kashe kura, da guri mai tada hankalin ruwa dan ado. Duka mai hana gaisawa, addu'a maganin mai sihiri, girman da gado, hawa ya gaji gidansu ya wuce gori, dan sarkin da isan Allah, dan sarkin da i yarda da Allah, dan sarkin da i haƙuri, dan sarkin da i juriya, dan sarkin da i biyayya. Yau gashi shi ake bi, ruwan sanyi mai dafa ganda, Mamman dan Ado, Ado dan Bayero, Bayero dan Abashe, Abashe dan Maje Karofi, Maje Karofi dan Ibrahim Dabo, Ibrahim Dabo dan Mamudu, dan Halimatu, dan Abdulmalik, dan Ibrahim Kwairanga, dan Muhammadu Nafati, dan Madubo Gidi, dan Shehu Umarul Kanya, dan Shehu Ahmadu, dan Madubo Bijangel, dan Madubo Olibe, Madubo Olako, dan kabilar Bonizu Sillo, wato Sillibawa, asalin ku a gidan Dabo. Gaskiya dokin ƙarfe, makaryaci baya hawa. Godiya gidan rediyo da hoto da bidiyo na Gaskiya.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yanzu za mu ba wa jama'a dama kowa ya shigo. Idan kana gida za ka yi ka kira mu ka tattauna da Rahama, gata nan. Idan kana da wani tambaya, gata nan zamne, za ka iya tambayar ta. Hajiya Rahama Sadau ta shirya domin ta amsa tambayoyinku. Za ku iya kiran mu a wannan lamba 0559030393 ko kuma +233 200 110000. Za ku iya kiran mu yanzu domin kuma ku iya ku ba da taku gudunmuwar a wannan shiri namu na musamman. Hajiya Rahama, ina jin da kika shigo ƙasar Ghana, matasa da dama sun so sun kira ni lokacin da na ba da announcement Hajiya Rahama ta shigo ƙasar Ghana. Matasa sun so, muna son mu ga Hajiya Rahama karin farko. Matasa na kwaikwayo da duk wani abu da kike yi. Zan so ki wa matasa magana akan yadda za su tafiyar da rayuwarsu, ga fina-finai, ga sana'ar da kike yi, sannan ga ilimi da kike nema. Kaga idan mace na yin wannan abun ta yi fice ne, dole kuma a yi kwaikwayo da irin mace irin haka, ko ba haka ba?
Haka ne.
So me za ki faɗi game da wannan? Na mun samu kira. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke magana, daga ina kike kira?
Ina da suna Zainab, ina kira daga Lartebiokorshie.
Masha Allah, muna sauraron ki, Hajiya Zainab.
Ok, farko dai muna mata marhaba da zuwa. Mun ji daɗin ganin ta kan Gaskiya Plus. And secondly, question na ne, in aka wulga mata wani zancen da ba ta kan social media, how does she take it? Because we are all human. Of course, ka ji wani nauyi ko wani damuwa yana have impact on her day or on her activity. How does she really take it when aka bata insult like that? Na gode.
To mu ma mun gode. Hajiya Rahama za ta amsa wannan tambayar. Kin ji ta dai.
Eh, gaskiya ne, na gode
Hajiya Zainab.
Hajiya Zainab. Kamar yadda kika faɗa, sometimes akwai abin da zai hitting ɗinka Ko kana so ko baka so, duk yanda aka yi, duk yanda ka yi ka kauce mishi, akwai abin da idan ka zai kai da zaka ji bacin rai. So mostly in naga irin wannan abubuwan, dan yana wahala ki ga wani yayi comment mara kyau a kaina na bashi ansa. Kowa ya san da haka. Sai dai in kai in yi deleting, highest kenan. In kai zan yi deleting. Idan wanda ya bata min rai ne na ji ya taba ni, mutane da yawa wanda suka sani sun san yadda bacin rai na yake. Kawai shiru nake yi, bana cewa komai.
Baki taba mai da
Eh, akwai wasu da dole da na mai da martani a kansu, saboda akwai abubuwan da ya kamata.
Mun samu kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah, sandai.
Sannu ka dai, da wa muke magana, daga ina kake kira?
Kuna magana da Muktar daga kasuwa.
To, muna sauraron ka, Malam Muktar.
Ina yi Rahama sannu da zuwa.
Yawwa.
Da fatan tana lafiya.
Lafiya kalau, Malam Muktar.
Mun gode wa Allah ya kiyaye ki, Allah ya kiyaye mana ki.
Amin ya Allah.
Na ce Sons of Khalifa, so shi za ku yi season 3. Favorite movie na ne, movie na ba zai ba. Ya ɗauke ni sosai.
Allah sarki.
Ko yau ma shida na ce ko season 3 bai fito ba.
Eh, ya kusa fitowa insha Allah.
Allah ya ba mu sa, Allah ya taimaka.
Amin, amin, na gode.
Allah ya kara ɗaukaka.
Amin, na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kina da masoyi fa a ƙasar Ghana.
Na kusa in gansu. Mana. Na kusa in gansu.
Kina da masoyi ƙwarai kuwa a ƙasar Ghana.
Na kusa in gansu.
To.
To, back to tambayan da kika yi akan matasa. Gaskiya na ji daɗin wannan tambaya saboda ina samun shi sosai, especially a social media.
Na'am.
Rahama, ya kike rayuwa? To.
Mun samu kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, muna sauraron ki, da wa muke magana, daga ina kike kira?
Sunana Hajiya Rahma Umar Sanda, kuma ina kira daga Accra.
To, muna sauraron ki.
To, da farko Hajiya Rahma, muna miki sannu da zuwa takwarata.
Na gode.
Mun yi farin ciki kuma mun ji daɗin ganin ki a nan Ghana kuma akan Gaskiya Plus.
Na gode.
Daidai abin da nake so shine ki ɗan rera mini waƙan Jinin Jikina. Assalamu alaikum.
To.
Daga ganin ki sai na kamo. Ban iya waƙa ba. Na iya rawa, ban iya waƙa.
Wata iya rawa ma bata iya wakan ba. Mun samu kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Zara'u ce daga Algeria.
To, muna sauraron ki, Malama Zara'u.
Gaskiya Rahama Sadau, ina mata barka da shigowa gaskiya. Gaskiya ni masoyiyarta ce.
Na gode.
Ina gaida ta, Allah maida ta gida lafiya.
Na gode sosai.
Hajiya Rahma ta gode. Na'am, mu ci gaba da tambayar mu akan matasa.
Yawwa, kamar yadda nake magana, shi rayuwa in general ya kamata a ce mutum ya san me yake yi, ya zama mutum mai focus ne da kuma setting goal ɗin me za ka yi achieving a rayuwa. So kamar ni, in na tashi setting kaina, for example, zan iya cewa na yi achieving abubuwa da yawa through focus, through hard work. Ban tsaya na ce wani dole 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 sai na nema ta wurin wani ko wani abu ba. Hard work ɗina ne. Wani lokacin bana bacci haka kawai mutum.
Mun samu kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina yini?
Lafiya kalau, da wa muke magana, daga ina kike kira?
Da Hassana kuke magana daga garin Ejura.
Har Ejura, ya mutanen Ejura?
Suna lafiya.
Kowa na lafiya?
Lafiya lau.
Muna sauraron ki.
Ina yi ma Hajiya Rahama barka da zuwa kasan Ghana.
Na gode.
Ko muna gaishe ta.
Na gode sosai.
Da fatan tana lafiya.
Tana nan lafiya.
Mun gode da ziyarar da kika kawo mana kasan Ghana.
Na gode sosai.
Allah maida ki gida lafiya.
Amin.
Mun gode.
Na gode. Kawai ku yi adopting ɗina.
Za mu yi adopting ɗinki. Wannan gari ne mai nisa fa, Ejuran nan.
Allah sarki.
Ta kira?
Allah sarki. Mun gode sosai.
Mun samu kira? Mun samu kira.
Hello.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Muna sauraron ki, da wa muke magana, daga ina kuma kike kira?
Nabila ne daga. Alaikum salam.
Na'am, muna sauraron ki.
Eh, Nabi.
Na jin mun rasa ta a layi. Ci gaba da bayanin ki.
Yawwa, kamar yadda nake magana, yana da kyau a ce matasa sun tashi sun yi identifying goals ɗinsu na rayuwa, me kake so ka zama, kuma ka tabbatar da cewa ka fara working towards wannan abun.
To, dan dakata mu ɗauki kiran karshe. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina jin mun rasa mai shi a layi. Ci gaba da bayanin ki.
Gaskiya ne.
Jama'a sun yi yawa a layi, kowa na sun. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ci gaba da bayaninki, mun rasa mai shi a layi.
Ai ko dai jama'a nan don su muke.
Layi ya ɗau zafi.
Don su muke nan.
Layi ya ɗau zafi, ga kuma waɗanda ke kan social media.
Allah sarki.
Wanne za a ji da shi? Ci gaba dai da bayanin ki, ba su sako.
Na farin ciki. Gaskiya ne, kamar yadda nake magana na ce ya kamata a ce mutum ya identifying goals ɗin shi na ganin abin da zai yi a rayuwa, sannan kuma ya dinga working towards wannan achieving goal ɗin. Sai ka taimaki kanka wani zai iya taimakon ka, ko ba haka ba? So gaskiya ni perfect example ne. Kamar yadda na ce, na yi working so hard towards zama abin da ba rana ɗaya bane na waye gari na zama Rahama Sadau. Abubuwa da yawa sun faru, ayyuka da yawa sun faru, sai da aka yi su halwa da su jinin jiki na duk da aka yi magana kafin Rahama Sadau ta faru. So shawaran da zan ba matasa kenan, ya zama cewa mutum ya san me yake yi, ya san kuma me zai yi a rayuwa. In karatu kai choosing, kai karatu. In sana'a shi, ka ɗauke ta da muhimmanci.
Yanzu idan ya dace za ki koma Najeriya, wani tsaraba za ki ɗauki ki koma da shi, musamman shigowanki nan da zuwa nan Gaskiya TV ɗin nan da wannan tattaunawan da muka yi nan, wani tsaraba za ki kai wa Najeriya?
Abin da kuka bani zan tafi da shi.
Za ki dai ci jollof ne?
Zan ci jollof ma, kuma packaging jollof zan tafi da shi.
Baki yi ma dai mai wakan nan da ta yi magana ba, baki dan rera mata waƙa.
Da ganin ki sai na kamu, gashi kin zamo jinin jikina. Kisan murya na ba irin na Umar ba ne. Shi ce miki ba ni da murya mai daɗi ne.
Amma ya
Umar shine mai murya mai daɗi.
To jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne na musamman da muke tattaunawa da Hajiya Rahama Sadau. Wannan tauraruwa ce a gane, sai mu ce superstar din mu kenan. Kuma duk mace da ke amfani ko kuma ke alfahari da harshen Hausa ya kamata ya yi alfahari da Hajiya Rahama Sadau. Ta yi fice ƙwarai da gaske, ta taka rawar gani a fannin fina-finai, sannan kuma da wato kafa masana'antar kanta, wato sana'a. Kamar yadda kuka sani, a ce kowane mutum yana da sana'ar kansa. Na jin za mu kawo ƙarshen shirin kenan. Baya ga haka, akwai wani abu na musamman da ke so ki gabatar wa jama'a dai duniya? Gaskiya TV, ƙasashe da dama na kallon Gaskiya TV da Gaskiya Plus.
Eh to, da farko ba abin da zan ce sai dai in yi godiya ta musamman ga Gaskiya TV da Gaskiya Plus, saboda idan ba da dan Gaskiya TV ba, da jama'a da yawa yau ba zan gana da su ba. So farkon zuwa na ƙasar Ghana kuma na samu hanya ta sadarwa da har na samu ne magana da kaɗan daga cikin masoya da abokan arziki. So ba abin da zan ce sai dai in yi godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Sannan kuma ɗimbin jama'a, mun gode da ƙauna, Allah ya bar zumunci.
Ta ce Allah ya bar zumunci. Jama'a masu kallon mu, a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu na musamman da muke gabatarwa tare da wato tauraruwa Rahama Sadau. Kamar yadda kuka sani, ni da gabatar da wannan shirin ni ce taku Hawa Abdulkarim Young Pioneer, nake cewa ku ci gaba da kallon Gaskiya TV da Gaskiya Plus a ko da yaushe.